Zikra Online Radio.
Muryar al'umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mu cikin masu rai, masu lafiya, muka tsinci kanmu a irin wannan ini mai albarka. Muna gode wa Allah da ya mana haka. Kamar yadda aka sani, sunana Usman Lawal, amma an fi kira na da Shagari. Wannan shine asalin sunana kenan, Usman Lawal. Kuma kamar yadda mai tambaya tambaya da so a san ko ni wane ne, menene matsayina a masarautar ƙaramar hukumar Keffi, wato Keffi Emirate Council. To, da farko dai ni Usman Lawal Shagari na fara aiki ne a ƙaramar hukuma namu ta local government, a ƙaramar wajen wato department na wato aikaciya, wato works department kenan. Na zo na yi karatu, na koma personnel, wato wajen tsarin mulki. Daga nan suka turo ni na zo in aiki a ƙarƙashin wato masarauta, wato hakimai kenan, a matsayin wato sakatare nasu. Ina wurin da jimawa ina sakatare na hakimai. To, Allah cikin ikonsa sai mai martaba wato ubanmu Dr. Shehu Chindo Yamusa ya zo ya bani wato sarauta na Makaman Dawaki. Sarauta da aka ban kenan.
Wato dai ran shi daɗe, kafin ka samu wannan matsayi dai ka yi aiki da wani wuri kenan?
Eh, na yi aiki da su hakiman ɗin a matsayin wato sakatare nasu.
Na'am.
To shine Eh, aka bani sarautar Makaman Dawaki.
Allah ya kawo mu ga wannan matsayi. Na'am.
Ana cikin haka, duk ba abin da ya fi wato biyayya. Ka zamanto kana da biyayya, ka sa tsoron Allah a cikin lamarinka, komai ka bar ma Allah lamarin. Allah cikin ikonsa ba jima ba mai martaba ya sake zuwa ko mai sarautar Makaman Keffi. Aka bani wato na zamanto dakaci kenan. Ina riƙe da wannan sarauta na dakaci, shine ni ne mai riƙe da ƙasan Gauta, wanda shi Bula mai shine ke riƙe da wato kaman ƙasan Magajin Gari, acting Magajin Gari. Muna zaman lafiya, komai muna yi tare. Yana bani shawara, ina ba shawara. Sai kuma Allah ya sake ikon su cikin kwanan nan aka sake bani kuma sarauta, wato aka ƙara ɗaga daraja na, na zamanto hakimi na ƙasan Sabon Gari.
Yanzu dai kana wakiltan Sabon Gari da shi Gauta kenan?
A yanzu na bar Gauta. Ina nan a shi gefen Sabon Gari saboda yanzu na zama hakimi. Wanda kuma ba abin da zan ce ma Allah sai dai in godiya da Allah ya mini wannan baiwa, kuma ina gode wa mai martaba bisa ga ƙauna da ya nuna min, domin wannan ba ƙaramin abu ne na farin ciki ba. Muna masa addu'a da fatan alkhairi, kamar yadda ya fara lafiya, Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya. Sauran hakimai su ma 'yan uwana muna musu addu'a, dukkan mu gabaki ɗaya Allah ya sa mu gama lafiya. Duk abin da zai kawo mana matsala a rayuwar mu, Ubangiji Allah ka mana maganin shi.
To kafin nan ran shi daɗe, ya ya gudanar da bikin sallar?
To, bikin sallah alhamdulillah, alhamdulillah. Ko da shike an samu wato cikas na wannan ibtila'i da ya sami wato ƙasa na wato wannan COVID-19 ɗin nan, al'amura sun zamanto sun ja da baya, sun rincaɓe, wanda abinci ya tsada, abubuwa da dama, wanda da za ga mutum da yake iya ɗaukan buhu na abinci, amma a yanzu sai ga ƙila yana sayan rabin buhu ne ko kuma kwano-kwano ne. To, shi bukin sallan nan mun gode ma Allah, domin duk abin da za a yi, Allah ya barka da ranka da lafiyanka, to ba abin da ya fi haka. Domin gashi mun yi sallah a cikin kwanciyar hankali, muna masu rai, muna masu lafiya. Domin idan ka duba wannan nan ranar sallah ne, ana gobe sallah kuna tare da shi, amma ranar sallah Allah ya ɗauki ran shi. Ai Allah ya ɗauki ran shi ba wai akan baya son shi ba ne. Kai kuma da aka barka ba wai akan yafi son ka ba ne. Wani kuma an yi sallah din gashi ba shi cikin koshin lafiya. Ka je asibiti ka gani, ka gani wani ya kwana da riƙe ne, wani gashi nan daban daban daban. To kai da kake da lafiya, ko da baka da kokobo, to wajibi ne ka gode wa Allah da ya maka wannan. Amma biki sallah an yi shi cikin lafiya, ba tashin hankali, an yi shi a cikin tsanake. Ubangiji muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa ranmu ya kai mu shaida na to sallah mai zuwa.
Ko da ke mutane sun ta magana, domin an ta kira ni irin Allah taimaki Makama, wannan sallan ba hawa kaza kaza. Na ce to ai ba inda muka iya, domin Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mu bi Allah, bi manzo Allah, sannan mu bi shugabanninmu. To shugabanninmu sun nuna mana cewa wannan abu din a suspending komai, kada a yi bikin sallah, kada a yi wannan da sauransu, kuma an bi umarni. To fatan mu Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka bi umarni, Allah ya ba mu sakayya, ya sa mu dace. Alhamdulillah.
To yallaɓai, game da jama'a da kake wakiltar su, ya yanayin tsarin gudanar da mulkin yake a tattare da
To a yanzu dai ban fara komin, domin shi wannan hakimci na gaba bai yi sati 2 ko ba. Ban zauna wato Sabo ne yawa.
Sabon naɗi.
Kuma ni na san har ga Allah ba ni da matsala da wani. Tun da nake ban wai zauna riƙe wani a zuciya na, wallahi ba na riƙe wani a zuciya na. Ni ba na riƙe ko a zuciya na. Amma kana da matsala da ni ma, to ni na yafe maka ba. Ni na yafe maka. In kana da matsala, ni na yafe maka. Kuma wannan abin da aka yi nan, jama'a, dole in kana duniya ka ga wayansu su so ka, wayansu su ƙi ka. Haka ne. In ka zo wajen masoyin sai, a muna tare da kai, muna tare da kai. Maƙiyin ka ce ban tare da kai. To mu dai da masoyi da maƙiyi duka mun rungume su gaba ki ɗaya.
Duka abu ɗaya.
Abu ɗaya ne.
Haka ne.
Su kansu wanda suke kin mu suna ta maganganun banza kan mu na, muna musu addu'a fatan alkhairi, Allah ya sa su gane, su dawo hanya, mu tafi tare. Kuma in Allah cikin ikonsa ya sa muka fara gudanar da aiki, muna ganin insha Allah ba za mu yi 100 bisa 100 ba, sai dai mu zamanto masu kamanta adalci. Domin adalci shi wani abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi cewa duk shugaba wanda baya adalci za ga makomarsa wuta ne. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora, ya ba mu ikon yin adalci. Mu kuma muna ganin za mu yi adalci da dan gwargwadon abin da za mu yi, sauran mu bar ma Allah lamarin.
Yanzu wani ƙudiri kake da shi ko tsari akan su jama'arka?
To, ƙudirin da nake da shi da farko shine, abin da nake so shine, babban abu shine zaman lafiya. Domin kullum ubanmu shi mai martaba yana mana umarni da mu zauna lafiya. Domin inda ba zaman lafiya, ta zaman da muke nan ma ba zai yi mana ba.
Haka ne.
Amma zaman lafiya ne ka mana komin, kaga muna zaune ba wani hayaniya. To farkon ƙudirin da nake da shi shine, farkon abu shine zaman lafiyan nan. Kuma muna kira kamar yadda ubanmu mai martaba ke kira kulli yaumin cewa batun maganar noma, domin mutane a tashi tsaye wajen yin noma. Domin mutane yanzu sun mai da kansu kawai an zamanto babu maganar, sai ga mutum yana da fili zai ke noma kawai, sai dai shi da mun shi sayar, ya sai mashin, ya shiga moto, yi wannan wannan. A'a, kuma shi iyayen sun bar mishi gado ne wajen noma, amma shi ya biya sayar. Kaga ƙarshe sai a wayi gari kuma kaga baƙi ne suka mamaye wajen da ku ya kamata ku yi noma ne. Sannan kuma abu na gaba shine abin da ya shafi karatu. A yi ƙoƙari maganar karatun yara, domin ilimi kenan. Domin duk wani abin da zaka bar ma ɗanka, ka bar mishi kuɗi da sauransu, mai karewa ne. Amma idan ka bar ma ɗanka foundation na ilimi, to sai kaga Allah subhanahu wataala ya taimake shi, domin zuwa gaba sai kaga an zo an yi, ya zamanto abin alfahari da shi a gaba, a duniya gaba ki ɗaya.
To yallaɓai, mun gode. To wani jan hankali za ka yi game da su 'yan kasuwa wanda kamar yadda ka yi bayani an gudanar da bikin sallah a yanayi na hamdala, wanda dai bayan da za ce, wani jan hankali za ka yi ga su?
To su 'yan kasuwa da wannan, wato domin su ma wannan ibtila'i ne ya same su, aka zo aka dawo kasuwan nan, aka zo aka ce su koma can. Ni dai kiran da zan shine a bi umarnin gwamnati. Domin shi fada da gwamnati fa mutum ba zai iya ba. Idan aka bi umarnin gwamnati kuma a hada da addu'a, su 'yan kasuwa su yi addu'a, Allah ya sa komawan can shine ya fi zama alkhairi. Idan muka duba wani a tashin shi a nan ya koma can, ƙila lokacin samun kuɗin shi kenan, wani kuma lokacin talaucewan shi kenan. To idan muka yi addu'a, Allah ya taimake mu, sai ka ga komai ya tafi daidai. Ni dai kiran zan yi, a bi umarnin gwamnati, sannan kuma a zauna lafiya, maganar tashin hankali ba kar a yi shi. Kiran zan yi kenan taƙaice.
To kai barka da sallah ga 'yan uwa da abokan arziki.
To da farko ina yi wa shi babanmu mai martaba Dr. Shehu Chindo Yamusa wato barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ya sa ranmu ya kai na shekara mai zuwa. Sannan da 'yan uwana hakimai waɗanda muke aiki tare da su, iyayena, kakannina, Su ma muna musu wannan fata na wato su ma da fata an yi sallah lafiya. Sannan da iyayena na gida da mahaifiyana da kuma ƙannaina da ƙannan babana duka, don na ce zan faɗe su da lokaci ba zai ban ba, shi sana yin shi a dunkule.
Gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya sa mu zauna lafiya, kuma Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin, amin. To a ƙarshe wani shawara za ka ba wa 'yan uwa ɗin baki ɗaya har yanzu da jama'a wanda kake wakiltar su?
To shawaran da zan bayar shine ni dai har wa yau shine ya zamanto a zauna lafiya, sannan a yi biyayya. Domin biyayya takan kai ka wani matakin da kai kanka ba ka zata ba. Duk abin da muke samu na a duniyar nan ba wani a albarkacin iyaye ne. Iyaye ne sun zauna lafiya kuma sun yi biyayya, mu kuma akan biyayyan muke har yau. A yi biyayya sai Allah ya kai ka wani mataki wanda kai baka zata ba. Kuma a cire hasara da kyashi. Idan Allah ya ma dan uwanka wani abu na ni'ima, ta yashi munna. Idan baka samu ba, in aka ce ɗanka ne samu ko kuma wani wanga ko ai kaman kai ne ka samu. To a cire hasara da kyashi, duk muka cire wannan a cikin zuciyarmu gaba ki ɗaya, sai kaga komai namu ya tafi daidai. Allah shi taimake mu baki ɗaya.
To amin, amin, mun gode Sheikh.
Mun gode, godiya muke, godiya muke.